Ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya, amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwaji daga bakinta. Masu kallo na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DJ TV domin ganin ci gaban shirin I Love You, I Miss You, I Kiss You. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu. Dogaro ga Allah babban jari.
Ƙwarai kuwa, haka yake.
Domin tallata hajarku, kawai ku tuntuɓi Sunshine Movies.
Ko biki, ko suna, ko wani taro, Sunshine na alfahari da ku.
Ku dai ku kasance da Sunshine Movies.
Dukkan wani mai buƙatar talla,
to su tuntuɓi Sunshine Movie, domin ba mu da sa'a. Mu ɗaya ne tamkar da dabo.
Ina gwanin wani ganawa.
Domin ku tallata hajojinku,
sai ku tuntuɓi wannan kamfanin Sunshine Movies.
Sunshine Movies, zakaran gwajin dafi.
Sunshine Movie.
Na yi muku lale da maraba.
Sunshine Movies na yi muku gagarumin albishir. Yanzu haka ya shirya tsab domin soma tallata hajojinku ko waɗansu iri. Zai iya tallata muku jarumai maza da mata.
Yan kasuwa kuma ku zo ku shan shayi. Siyasa kuma ku zo ku shan shayi.
Sunshine Movies zai iya shirya muku waƙoƙin biki ko na 'yan siyasa.
Masu biki wai kuna ina kuma ku sani cewa ba a bar ku baya ba.
Sunshine Movies ba a nan suka tsaya ba, suna sayar da kayan waya da kayan kwalliya cosmetics na mata iri daban-daban, sannan suna sai da fina-finan Hausa. Sunshine Movies na nan a ƙofar famfo Duka Wuya kan titin FCE da ke kallon makarantar WTC a ƙarƙashin ginin PR Nigeria Center. Ku kasance da manajan kamfanin Hamisu Yusuf Ayagi ta lambar waya 08033622988.
Muna maraba da kowa da kowa, sai kun zo Sunshine Movie. Muna nan a ƙofar famfo gabas da Duka Wuya.
Sunshine Movie muna nan tare da ku.
Man yanzu ma ba wai sai an yi da shi ba abun nan ba. Kawai idan ina suman kika fito haka. Kin ga wani.
Yanzu ni ka bani kuɗi zan shiga Yasmin Event Center.
Ke kullum a baki a baki kike. Kin san tanadin da na miki da sallan nan saboda Allah, kin ga ragon sallarki yana nan a hannuna. Bugu da ƙari kayan sallarki komai complete fa yana nan a wajena. Kuma kin damu a baki a baki wani abu daban da bai shafi hurumin ki ba, haba dan Allah.
Ba na son ragon sallah, ba na son kayan sallah, ni dai kawai ka bani kuɗi, ina so zan je in shiga Yasmin Event Center.
To na ji da sharaɗi, in na baki wancan baki so?
Ba na so, na fi son kuɗin Yasmin Event Center.
Ba Allah.
Eh, ba Allah.
Ina nan ina zaune ina gadi na ji kuna ta faɗa a bakin gun da nake. Lafiya ko me?
Wai zai mun kayan sallah da komai da komai, na ce mishi ni duk ba na so, kawai ya bani kuɗi zan shiga Yasmin Event Center.
Bawan Allah. Eh, dan Allah wani shari'a za ka yi mana. Wannan dai budurwa ta ce. To, duk sallah ragon sallan nan kayan ɗinki na duk ne mata, ko ba haka ba? To yanzu ta dage ta dage wai Yasmin Event Center za ta shiga. Ko wa'ancan ba ta so.
Tsaya ka ji kan na kaɗe ka kamar talla a cikin shiri.
Yawwa eh.
Wannan abin da ta faɗa to gaskiya ne. Yanzu na gama jin tallansa a rediyo, kuma dama ni kaina ina so na je na kai 'yan gidana da iyalaina da kowa don a je a sha nishaɗi. Domin yanzu suka gama masanarwa. Da haka sai mu je da ni da kai mu je mu sai kati mu ajiye ran sallah kawai sai mu shiga mu sha nishaɗi.
A Yasmin Event Center.
Yasmin
Yanzu da sharaɗi, sharaɗi ne da ni. Ke kin yadda wancan ba ta so, wannan kike so?
Ba na so, Yasmin Event Center.
To ai sai an samu farin ciki bayan Allah, za a ci naman ma a ji daɗi.
Da sharaɗi, idan na je zan ga mawaƙa wanda nake gani a TV, zan gan su?
A fili kuwa, kai ana babbaka giya yake jin ƙaurin ɓera, mu je ka gani.
Da Fati shi Umafa.
Mu je ka gani.
To na yadda, na amince da ni da ita mu rankaya mu je.
To ku zo mu.
Mu je, mu je, mu je.
Mu je ka ga gurin.
Yasmin me kace?
Yasmin Event Center.
Yasmin Event Center. Yasmin Event Center, kada manta sunan ko?
Ba za ka manta da Yasmin.
Kai.
Dakata, dakata. Ina za ku je ne?
Ni fa ni ne mai gadin can ne. Mai gadin can gurin ne. Su kuma zan je na raka su ne, za su sai kati a Yasmin Event Center na wasan sallah.
Kai, min shiru.
To na yi.
Ba ku san nan gurin haraba ta bace? Ba ku san ba a biyo a nan hanya inda nake cin abinci ba? Kai kuma ina za ki je?
Za mu je mu siyo katin Yasmin Event Center ne.
Kaga, bana abin da yake jikinka.
Ba komai a jikina. 600 ne daga nisa, ita 300 uku haka za mu biya.
Sai dai kuɗin Yasmin Event Center.
To ina ne wannan Yasmin Event Center ɗin?
Yana nan daidai bayan Trade Fair. Da ka je za ka ga gurin, da ka ce Yasmin za a nuna ma, a ce ga yi shiga kwana.
Au, yanzu kana nufin in na je Yasmin Event Center, wannan zuciyar ta da ta yi shekara 1000 babu farin ciki, babu annushuwa, idan na je zan yi dariya kenan?
Sosai kuwa, ai za ka kyakyata, za ka yi nishaɗi, za ka yi annushuwa. In dai ka je wannan gurin, wayo Allah.
To aiko in dai haka ne, bari in ajiye makaman yaƙi na.
Da ƙwarai, amma ka ajiye makamin nan. Dan gun ba a shiga da makami saboda dariya, kada abu ya burge ka ka buga wani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To yayi.
Gaskiya ne, kowa da kowa, da ku da mu da su a Yasmin Event Center.
da kowa ma
Idan na ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya. Amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwaji daga bakinta. Masu kallo na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DZ TV domin ganin ci gaban shirin I Love You, I Miss You, I Kiss You. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu.
Baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa.
Mai sauraro, ka bi ni, saƙa nake ta yi ma a dunkule. Akan DZ ta Hausa TV, saƙar maso sakan sa a sakale. Naji 'yan Nijar da Ethiopia suna batun mata a hankali. Chad, kamar da Ghana, na ji suna faɗin babu da kile. Yau ƙasar mu Najeriya ma suna ta murna da walwale. Da zuwan wanta tasha DZ Hausa